الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka, wannan rana ta Laraba, 15 ga watan Rajab, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Janairu, wata na ɗaya kenan a miladiya, shekara ta 2025. Muna wannan zawiya tamu mai sirri mai albarka, zawiya ta Sheikh Malam Inuwa bin Abi Bakarin Almadabawi. A tare da mu akwai halifarsa, Khalifa Muhammadu Mujtaba, Allah ya ƙara masa lafiya. Ga ɗaya ɓangaren hannun dama ta akwai Khalifa Sheikh Abdulrazaki, wanda masu ba da gudunmawa ne ƙwarai da gaske. Ga sauran wato 'yan uwa da 'ya'ya na muridai da jikoki na wannan gida, na wannan unguwa, wadda da ka ambace ta a duk duniyar ilimi da ilimi ake mata kirari. Ita ce unguwar Madabo. Duk da aka ce Madabo, magana ake ta ilimi, kabiran an kabirin. To, a irin wannan rana ana zaunawa a tattauna akan rayuwar wali na Allah, wuɗubi gausi, gausul asiri, Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ba zai sanu ba, ballantana ya faɗu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ba zai sanu ba, ballantana ya faɗu. Ya iyakaci a faɗa mana iya gwargwadon yanda za mu iya ɗauka, gwargwadon fahimta. To, Shehu radiyallahu ta'ala anhu da zahirinsa kaɗai aka tattauna, to ya gagara kuma ya cika duniya, Maulanmu Shehu Ibrahim. A irin wannan wata, watan Rajab, tun da ramzi ne shi Shehu, kamar yadda yake yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake bambaɗa ne na Annabi. Shehu yana cewa: "La tara shibhal muqaffa fa huwa sinun qabala ra'i." Ba za ka ga irin manzan Allah ba, ba za ka ga kwatankwacin Annabi ba, dan babu. Fa huwa sinun, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sin ne, sinun. Shi Annabi sin ne, ke ƙasashen sin, amma sinun ɗin ƙabala ra'i, wanda yake zuwa kafin ra. In ka haɗa da sinun da ra'un, sirrun kenan. Ma'ana ba za ka sami irin manzo Allah ba, kuma ba za ka gani ba, domin shi sirri ne, sirrin Allah ne. Sayyidul wujudi sirrin lahi. Shi kuma a haƙƙin wannan mai yabo ga Annabi, domin abin da kai shi za a yi maka. Janabin halara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da mutum ya yi mata, irin wannan abin Allah yake bawa. In ka yabe ta, ka girmama ta, ka ga ƙimarta, Allah sai ya girmama ka. To, irin wannan kirari da yabo da Shehu Ibrahim yau manzo Allah, Maulanmu Shehu Tijjani bin Usman shi ma sai yake faɗa a haƙƙin shehun, yake cewa sirri, sirri, sirri. Wato shi Shehu Ibrahim sirrin Shehu Tijjani ne, Shehu Tijjani sirrin manzan Allah ne. Shi kuma manzan Allah zaman sirrin Allah ne, shine sirri, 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 gausul asri. Kuma gausi ne na wannan zamanin gaba ɗaya. Shine ne wani rubutu ɗazu, ja a gausul asri ba'da al'asri. Shi gausul asr ɗin daman bayan la'asar ɗin ya zo. Asaru mai alif da lamun Da ainun da sadun da ra'un. To sirri ne, Shehu Ibrahim sirri ne. Wani mawaƙi yana cewa shehu wani sirri ne wanda ba shi gano gano shi sai ɗan babban ɓangare. To haka abin yake, sirrin ne abin shi a sirr. Haka Shehu Tijjani ya sake gaya mana dai: wata zakaru Ibrahim zikirun li Ahmadin wa Taha wa rabbi innahu al-masanadul aqwa. Tattaunawa a cikin lamarin Maulanmu Shehu Ibrahim, tattaunawa a cikin Shehu Tijjani ne. Wata zakaru Ibrahim zikirun li Ahmadin, sannan wa Taha, tattaunawa ne a cikin manzan Allah, wa rabbi. Kai, in ka tattauna a Shehu, ka tattauna a lamarin Allah. Inna wal masanadul aqwa, domin Barhama Shehul Islami shine majingina mafi ƙarfi. Shi yasa san Shehu Ibrahim arziki ne da Allah ya kaddara muna daga cikin masoya Shehu Ibrahim. To wallahi mun yi arziki. Hubbuhu sa'adun wa akasun shiqwatun. San Shehu Ibrahim kadai shine arziki, sun kuyan haka shiƙiwa shi. Da yawa mun gani a wannan lokaci, ba wani jan wani dogon shekaru ba, wanda ya fara daga girmama Shehu Ibrahim sai ga ya girmama Shehu Tijjani, sai girmama dukkanin waliyai, sai ya girmama manzan Allah, sai ya girmama sahabbai duka. Amma da zarar an fara taɓa wannan janabi na Shehu, mutum sai ga da kaman a cikin masu girmama annabi yake ko masu girmama ahlul baiti ko sahabbai, amma da zarar ya taɓo ta waliyin Shehu, to in ji Bahaushe yake cewa sha maka Allahu, wato sha Allahu, sai mutum wannan dafi ya ja shi, sai kaga ya fada kan janabin sahabban annabi, sai fada ma kan janabin manzon Allah. To waɗannan abubuwa da masana suka faɗa, haka abun yake. To saboda haka san Shehu radiyallahu ta'ala anhu babban arziki ne. Kuma ya faɗa ya ce: wala ku kishirin dini hazza muhibbina balil lubbi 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 ma da tsa'i. In dai addini ne, addinin nan da ya tattaro al-islamu, al-imana, al-ihsan, domin shi ake kira addini, sai an sami islamu da imanu da ihsanu. In sun haɗu gaba ɗaya, wannan ura al'uratul lusqa, to sai ki kira addini, in ji manzon Allah. Domin hadisin Jibril ne da ya ce atakum yu'allimukum dinakum. Saboda haka san Barhama Shehu Ibrahim, in dai mun tafi akan abin da ya zo mana da shi, sulukan wa jazaban, wa hal absara ainaka misliya sa'iran suluki wa jazabi, shari'a da haƙiƙa kenan, suluki wa jazabi. Shi sa Shehu Tijjani yake cewa wujhata jam'in wa farqin na atuhu daumad dawami. Siffar Shehu Ibrahim wujhata, fuskokin nan ne guda biyu, jam'in wa farqin, da jam'u da farqu, shari'a da haƙiƙa kenan. Na atuhu daumad dawami, haka yake a sallah shine kan gaba. Ɗanka ya Malam Abdallah shine shugaba masana Allah, Barhama mai kwana sallah a dokin yaban manzan Allah. Barhama shine linjamu. Saboda a sallar da azumi zaka samu a azumin, hatta inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Shi watan azumin Ramadana idan ya zo wajibi ne, shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Allah ya bayani ya ce wanda ya bashi da lafiya, wa man kana minkum maridan, wa man kana minkum ala safarin, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda a cikin ku ya zama na bashi da lafiya ko yana kan tafiya, ya lissafa kwanakin da ya sha azumi. Idan watan azumi ya wuce, mutum ya rama. Amma Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce shi a tafiya, tunda Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, da za ku yi azumin da yafi. To Shehu sai ya ɗauka riya, tunda Shehu ma Tijani ya ce ma wujhata jam'in wa farqin na atuhu dawma dawami. To a tafiyan ma idan Shehu Ibrahim zai yi tafiya, azumin sa yake yi. Ya ce qawaniyal mannanu fi asfari falastu mutajan ila ifdari. Almannanu, Allah ya karfafe ni a cikin tafiye-tafiye na, ni ba da bukatuwa in ci abincin, azumi na nake yi. Bangaren sallah ga azumi, zakka ko saboda kyautar sa kasa zakka yi.
Sai da ya ba da wani something pie, sannan aka ajiye abin da yake na zakka ne, lokaci aka bayar. Shawar dala, saboda ya gaji mudil a ɗaya biyun nahu wai surahu. Haka aikin hajji yana ataituka tis'an thumma asharan wa innani ataituka hadhi fahadini la tarabbasi. Aikin haji to dama ko la ilaha illallah ai shi ya rada jaddada ta. Abaina siwa tauhid was sunnati allati anil Mustafa turwa wa an sahbihi turwa. Haka zaka ji. To waɗannan abubuwa da ya zo sirrinsa na manzan Allah, in ka kalli watan da ya zo, ishara ce. Hayati rumuzun kullu hawa ishara ta yi rayuwa ta gaba ɗaya rumuzi ne kuma ishara ce. Ita kuma al-isharar ta kafil aqila, ita ishara mai hankali take isarwa. Zuwansa a watan Allah, ai watan Allah ne, watan Allah ne wannan. Watannin Allah guda huɗu ne, sauran ba na Allah ba ne a shari'a fa. A haka haka yake, a sharul haram bi sharul haram. Akwai Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram, sai Rajab na Mudar wanda yake tsakanin Jumada da Sha'aban. To shine fardin wata. Can guda uku ne a haɗe, tun daga Almuharram, tun daga Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, guda uku haɗe. Amma na sirrin sai ya felle, saboda za a yi kawo wani sirri. Eh, za a kawo wani sirri a cikin watan sirri, kallallen wata shi kaɗai, to za a kawo fardi. To ai ko jama'arsa mufarada ce, jama'ar Shehu da take cikin jama'ar Shehu Tijani, take cikin jama'ar manzan Allah, jama'ar Shehu Ibrahim mufarada ce. Tara jama'a hababi wa zal jam'u mufradun. Taruwar masoya na ma a duk inda gani a duk duniya babu irin su sai su. Mutanen Shehu Ibrahim babu irin su sai su, saboda a wata fardi ya zo, shi fardi ne, a watan Rajab ya zo. Kuma Shehu radiyallahu ta'ala da ya tashi zuwa a wannan wata na huɗu a cikin watanni masu alfarma, kuma wata na bakwai a cikin lissafin watannin shekara, sai ya zo mana rana Alhamis. Alhamis ɗin nan wata rana ce mai sirri ta ishara. Annabi duk tafiye-tafiyen da ya sai ga Alhamis yake tafiya. Ka duba hadisai duka za ka gani Annabi yana tafiya Alhamis, Alhamis, Alhamis. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zai ne mana yana azumin Litinin da Alhamis, saboda ya ma ishara da ranar ainihin Alhamis ɗin nan. Baka kula da ita, ita wata sirri, wani sirri ne a cikin Alhamis, kamar yadda sirrin sayyidul wujudi yana cikin Litinin. Salli alal isnaini ramdatu kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa zaka sirrun azali. To wannan Alhamis Allah sai ka mana wannan kyauta babbar gara basa, shine Maulana Shehu Ibrahim. Rana Alhamis 15 ga watan Rajab shekara ta 318 alattifaƙin, ko shekara ta 320 alattilafin. Mun sha yin magana a wannan. Idan an haifi Shehu radiyallahu ta'ala a 1900 a miladiya, shekara ta 1900 daidai, ya yi wafati a shekara ta 1975, 75. Za ka lissafa shekarun Shehu, ya yi shekara 75. To wannan fa a miladiya ne, amma in ka koma hijiriya zai baka an haifi Shehu Ibrahim ne a shekara ta 1318, saboda haka zai wafati a shekara ta 1395, zai baka shekara 77, saboda kwanakin hijiriya suna ƙarin kwana 11 a duk shekara da ma wasu ɗan motsi kaɗan, kwana 11. To saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala ya shekara 75, ya shekara 77. Wala bisu bi kafin salasa mi'atin sinina miladiya wasdadu tis'an a hijiriya kenan. To Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala ya haddace Alqur'ani yana mubakkir sin, shekaru kaman 7 ko makamancin haka, kuma da ruwaya ta Warshu, saboda ramzuhul Qur'an fa huwa muqtaba alifin walami. Ramzun Shehu Qur'ani ne, shi yasa Qur'anin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. A kaidu hayati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzon Allah guda tara ne hafizai a gaban Annabi, su tara ne, saboda wani lissafi Shehu ya kawo su a cikin firiya da tafsiri. Allah ya saka Shehu Hussein Dirmun Sambo Da ina zuwa da su a takaddu yana fansarwa. Waɗannan mutane guda tara da suka haddace Alƙur'ani a gaban manzan Allah, ƙur'anin ɗanyensa, amma a saki bonanzar hadda ƙur'ani sai daga bayyana Shehu Ibrahim, saboda ramzuhul Qur'anu, saboda addu'a ya ce kowane wali yana da karama. Ni karamar da nake fata Allah ya bani, ya yawaita mahaddata Alƙur'ani a zamani na. Kuma Allah ya karɓi addu'ar Shehu Ibrahim, Allah ya saki bonanzar haddace Alƙur'ani. In ka duba Alkibritul Ahmar, littafin sa wanda ya waƙe Alƙur'ani tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim zuwa min jinnati wan nasi ya waƙe, sannan ya bas ya koma kuma ya sake waƙewa, sau biyu ne a ciki. Da ya zo Suratul Furqan, Shehu radiyallahu ta'ala sai ya ce: "Faltaj'alan hibza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim." Allah, abinda nake fata, faltaj'alan hibza kitabikal karim, Allah ka sanya haddace wannan littafin naka mai girma ya zama karamati, ita ce karamata, ila liqa'ikal azim, har zuwa ga wannan taka mai girma. Kaga wannan Suratul Furqani kenan. In kai yo kasa daga Furqani sai Shu'ara, sai ce: "Shauqi wa hubbi fi kala fihi siwa hululi wartihali fihi." Shauƙi na da soyayya ta da bege na a cikin lamarinka ba abin da zai warkar da shi sai in dinga sauka in dawo, in dinga sauka in dawo. Shi yasa duk gidajen almajiransa, khalifofinsa, zaka samu Alƙur'anin nan, Alƙur'anin nan, Alƙur'anin nan, har inda muke maganan nan a yanzu a wannan zawiya ta Shehi Shehu Malam Ino Madako. So haka Alƙur'anin wancan a wajen yawan hadda, to a wajen yaɗa shi fa da at-tasjilat, me ya faru? Ai a ainihin Misra, Shehu radiyallahu ta'ala abin da ya gaya wa Jamal Abdul Nasir, yadda yake ba lokaci, haɗuwar Shehu Ibrahim da Jamal Abdul Nasir, wato kishin Shehu Ibrahim da Ifriq, wato Ifriqiya, Afirka, yana wa Ifriqiya la tartaji ghayra Ahmadin rasulan hadanna ilahu wal aqariba. Sannan littafin da ya Ifriqiyatu lil Ifriqin, ita ta jawo hankalin Jamal Abdul Nasir. Jamal Abdul Nasir, Jamal Abdul Nasir ya ji yana ƙaunar Shehu, irin haɗuwar da suka yi da Shehu. To amma abin da muke so mu kawo, hidimar da Shehu ya yi a Alƙur'ani. Wannan matasa muke gaya wa nan nesa da kusa, wanda muke tare da su a yanzu da wanda muke tare da su yanzu a Abarlawa, da wanda za su samu wannan kiɗa, harkar Shehu Ibrahim ba wasa ba ce. Da Shehu Ibrahim wasa ya zo da shi, abin nan ba zai wanzu ba, ba zai wanzu ba, wasa ba zai harkan nan ba, ba wasa a cikin lamarin Shehu. Saboda haka Jamal Abdul Nasir, Shehu radiyallahu ta'ala yana cikin jirgi, sai wani Bayahude ya bashi Qur'ani. A cikin Qur'anin akwai wasu ayoyi da babu. Shehu yana mu'amala da Jamal Abdul Nasir, yace lalle Alqur'anin nan ai tasjilin sa a garmaho. Wannan Allah ya ji kan Shehu Dahiru Abubakar Kurmi, shugaban majma'u, shi ya kawo wannan hikaya wasu lokuta a makon Shehu da aka wasu shekaru. Saboda haka Jamal Abdul Nasir yake tambaye Shehu, to ya zai? Sai Shehu ce a nemi makarancin Alƙur'ani wanda za a sa masa faifan garmaho ya karanci Alƙur'ani saboda a nashara shi a duniya. Sai aka samu wani bawan Allah a cikin masallacinsa yana karatun Alƙur'ani. Wannan bawan Allah kuwa shine Khalilul Husari. Khalilul Husarin nan, gwamnatin Misira tambaye shi, za ka yi karatun Alƙur'ani a ɗauka a biya ka? Yace me zai hana, aini ko kyauta zan yi, abinda za a nashara mu'jizar manzon Allah da ni. Haka aka sa shi ya fayafayen garmaho guda sau biyu, ma'ana ya sauka da Hafsu, ya sauka da Hafsu, sai da ya faifai guda 60 aka yi kwafin ɗinsu. Jamal Abdul Nasir ya ɗauki guda ɗaya kwafi, wato guda 60 kenan, ya turo wa Shehu Ibrahim ɗaya kwafinsa. Shehu radiyallahu ta'ala ya ji da ruwayar Hafs, ya ce duk ruwaya ruwaya ce, ya ce amma ni na haddace Alƙur'ani da ruwayar Warshu, me zai hana Khalil Husari ya sake yin tawar shi? Haka Khalil Husari ya sake yin da ruwayar Warshi, sai da aka samu fayafayen garmaho adadi guda 66 aka ya baiwa shugaban Misra, aka turo da Shehu nasa. Shehu ya ce a sake yin wani kwafin a baiwa gidan rediyon Senegal a lokacin Senghor.
Saboda haka kaga nasar Alqur'ani da iza'atu wannan fatin kafin Saudiya ta yi, wato iza'atul Qur'anul Karim min al-mamlakatil Arabiyyah Saudiya kai wannan. To kaga ashe kenan wannan wujaha ta jam'in wa farqin wannan a ɓangaren Alqur'ani kenan, da wajen roƙon Allah da ya a hadda, da kuma nasara shi, da kuma kafa makarantun Alqur'ani. Haka maganar in ka je ainihin Muƙami Ibrahim, Shehu Ibrahim ya bada gudunmawa a ciki. Maganar yaƙin duniya, a lokacin da Shehu radiyallahu ta'ala ya fara fitowa, yana ɗan shekara 35 ko yana ɗan shekara 37 ya aikin hajjin farko a 1935 aka yi wannan. Sai game da Sarki Alhaji a wannan lokaci, tunda magana ce mai faɗi ƙwarai da gaske, amma dai Sarki Alhaji ya nemi Shehu Ibrahim ya zo Najeriya. To bayan Shehu ya koma, bai zo Najeriya ba sai a 1945, sai da aka shekara 10 saboda yaƙin duniya, sannan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zo mana nan Najeriya. Yau ga arzikin da ya zo mana nan Kano. Ya ishe ka ishara, waɗannan gaggan malamai namu, na tabbata a lokacin da suke neman iliminsu akwai classmate ɗinsu, amma a yanzu ba fa a labarin ina classmate ɗin nasu. A'a, albarkar Shehu Ibrahim ta mamaye su, su ake ji. Kamar matayen nan ne da suka zo ɗaukan Sayyidina Rasulullahi, iza abadhu litumihi murbi'atun qulna ma fil yatimi anna gana'u fa atadhu min ali sa'adin fatatun qad abada hali faqari haruba'u. Wai yanzu waɗannan mataye da basu ɗauki renon manzon Allah ba, mun san sunansu ne? Ba a zancen su. To saboda haka a lokacin da Shehu radiyallahu ta'ala ya zo, saboda albarka ce karabu Shehu, waɗannan malaman da suka yadda suka sallama yau su ne wanzazzu, saboda al'amarin ba na wasa ba ne. To haka Shehu ya zo ya yaɗa addini, ya yaɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bai ƙasa a gwiwa ba. Za ka ji na fagadarta audani wa ahali wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala li Hancock min Bangkok ja'a khadimukum yuwali lakal asfar wa huwa atala. Wani gurin ka je na bi Baljika yawman, wani harashi biha khallabtu ahla mawaddati. Wani gurin ka je na bi Azare bi Kano min Okene likaulakin, ka je na bi Lagos ahbabun kiramun azilla. Haka za ka ji Shehu radiyallahu ta'ala yana zagaye duniya ba don komai ba. Kamar ka tambayi Shehu, "Shehu, wannan zirga zirga da ake da ɗawainiya, sannu da aiki, Shehu, me ake nema ne?" Ce raja'i rafa uddini. Duk wannan yawon da ga na yi, babban buri na rafa uddini, daga la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wasunnatin lati tajahala hal aqwamu fi kulli qaryati. Babban buri na an ɗaga sunnar manzon Allah da akasarin mutane sun jahilce ta, irin su kadi kamatin salatu, kadi kamatin salatu, jaddada irin su sauƙi Alqur'ani a cikin Ramadan, saukoki da in jaddada wannan, in jaddada rawani, in jaddada gemu, in jaddada wa'azi, in jaddada kabaru, in yi addu'a Allah ya yawaita masallatan Juma'a, alayhi salatu lillahi summa salamu litu kusur fi kullil biladi. Ai duk wannan masallatan da kake gani, addu'ar Shehu radiyallahu ta'ala anhu ce, raja'iya kenan. Wani guri ce walummatu qasdi. In ka tambaye shi me kake, ka shiga nan ka fita nan, yace walummatu qasdi fihimu. Ai wannan al'umma ni manufa ta cikin su an asukahum, in kora su ko in jagorance su, domin asawak zai zama ko daga baya ko daga gaba, duk dai a tafi a haka. Ana sukahum, in kora su ila hadratil barrahimi ilahina, fata'alamu hal fil khalqi a'ana alaihi madad dahr minni wal ba'idu kamandana ko wal ba'idu kamadana, fama Arafa al ayyamu rabai wa ma darat sumate Musa kanto Ahmad qadina wa Ahmad sirri zati wa zatu sirriha tasawa ala idraki lijal duwahina. Yace kwanaki ba su san gidana ba. Wannan yana magana da hakikan lamari ne. To haka Shehu radiyallahu ta'ala ya haɗa kan al'umma a Najeriya. Ba taɓa samun Ibo ya musulunta ba sai da Shehu ya bayyana.
Da tsakanin dai Hausa da Yoruba akwai alaƙa, amma maganar Ibo iraɓi kalmar la ilaha illallah sai a dalilin Shehu. Malamai da daga wanda za a yi tabaryada, mai jifa, mai fuka-fukai, ko yasin mai barkono, ko haka ake ta jefa-jefa da gaba. Shehu ya zo ya haɗa al'umma a cikin bin Allah, ya zo ya wahadar da su, suka san Allah, suka sallama wa manzan Allah, suka girmama wato lamarin girmama annabi. Sakafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi wa fadluhu. To wannan shine aikin Shehu. Ya nuna mana idan mun haifi 'ya'ya mu sa musu Muhammadawa, wa asma'u a alamu ashkasi ildati fa mahama tarani far rasulu damiru. Shi sa hatta a wannan gidan akwai sunan Muhammada wanda ba akwai ina ma kake jin su ba. A gidan nan da Shehu Malam Inuwa, a nan gidan zaka ji Muhammadu wani, Muhammadu haka Shehu radiyallahu ta'ala, Muhammadu Abdul Ahad, Muhammadu Nazir, Muhammadu Mahi, Muhammadu Makki, Muhammadu Mad, haka. To wannan Shehu radiyallahu ta'ala ya nuna mana wannan, ya nuna mana soyayya. Da tsakanin Fulani da mahauta ba a wuri a tsakani, ba a wuri. Ba Fulani ne ya zo mahauci ɗansa, wanda ce ko dan yana kayan masa da dabbar da ya fi so ne, idan ne ta a gabansa yanka ta, saboda haka a yi ta gaba. Amma zo Shehu da ya haɗa mu, muka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Haka haka siffan mu take. Wato su mutanen Shehu a soyayya suka haɗu, a cikin soyayya lita wajide raba'u libano wa faƙi, sun sha nonon soyayya. Ko a mota kake tafiya kaga hoton Shehu Ibrahim a jikin motar mutum, sai ka ji dan uwanka ne kawai, sai ka ji dan uwanka ne. To wannan soyayya tana nan da jaddada al'umma a cikin faila, ba gaba, ba kiyayya, ba taɗiya, raino ne na gaskiya da aurarwa. Haka muka ji labarin shahannan wasu ma mun gansu, su ma aure su baka gurin aure, ka haihu su baka ragon suna. To wannan ake da buƙata a jaddada. Matasa, a ƙarshe na tabbata kuna bibiya harkar Shehu Ibrahim, harka ce ta tsafta. Shehu Ibrahim tsaftatacce ne. Kafin bayyana Shehu radiyallahu ta'ala, ta yadda ake wai gane wali, a gan shi cikin dukun dukun, cikin dauɗa, cikin annakiya, a gan shi a gindin wata bishiya sanyi ya buga. Amma ga khalifa, shaddojin da shehi yake sawa a rayuwarsa da irin shiga sun Shehu ma Tijani, an ce Shehu ma Sani Kafanga idan ya ɗau wanka ya sa hula, sai a ce da shehi, kamar yadda Shehu Malam Faruku yake faɗa wani lokaci, sai a ce da shehi, shehi irin wannan sa hula haka kamar ɗan duniya. To da yake shi malam na Kafanga akwai abin dariya, sai ya ce to ka ce da ni ɗan duniya ne mana, ni ɗan lahira ne? Ai wanda yake rayuwa da yake a rayu a duniya, ai bai mutu ba tukuna. To haka mutanen Shehu Ibrahim suke. Saboda haka matasa, a magana ta Allah, yana da kyau mu riɗa gaya muku gaskiya, kuma da mu kun sani kazanta ba ta almajirin Shehu bace. Ta ina za a sha'awarka ba ka wanka, ba ka wanki, kuma ba jazabin ne wai ya kai ka ta inda da wankan da wankin da ɗaya ba. Ka rataya wa kanka abin da yake koran mutane kake yi. Wannan zamanin daman Shehu bai yarda da wannan ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Annabi tsaftatacce ne, wasu ya baka fatahir. Shehu Ibrahim sunnar manzon Allah izo jaddada. Saboda haka matasa waɗanda faida ba wani nufin ba ne, ka ci, ka sha, kai wanka, kai wanki, kai sana'a, ka nemi ilimi na addini da na zamani, ka kyautata mu'amala, ita ce faida. Ka girmama halittar Allah, ita ce faida. Amma da yawa wasu gurare da muke zagayawa, abubuwan duk da ba ma shiru, in mun faɗa an ka ɗan ji zafi kaka sake gayyato mu. Yau ita ce magana ta gaskiya. Maganganu na ifsha'i sirri na taɓargaza, a ce an daina sallah ko an daina azumi ko an daina wasu abubuwa, wannan ba faida ba ce, ra'ayi ne na shaidaniya kawai. Allah ya kare mu, Allah ya da shi mala yanuwa rahama. Ko mutum ya ki, ai tana da yawa, ko mutum ya sa cross ko ya wani abu da irin wannan. Wannan Shehu Ibrahim bai zo da wannan ba. Shehu Ibrahim ya ce wa nahju sabili wadihul liman hitada. Da wannan baitin zan rufi. Haka Shehu Ibrahim ya ce wa nahju sabili wadihul liman hitada. Wallahi gwadaban tafarkin nan nawa dalla dalla yake. Wa nahju sabili wadihul liman hitada, gwadaban tafarki na a fili yake ga duk wanda yake neman shari'a. Wa qad khaba man yabghi iwajaji wa yadlub.
Duk wanda yake neman ya ga wai na karkata, yake ta bincike, wallahi ya taɓi. Ala salafil a'lami ridwanu rabbihim faqad darasu nahjal amin wa hazab. Shehu ya kawo mana wannan. Kuma Shehu Majani ya ce ai sabu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami shughuluhum fil lahi daban aw sifatin aw asami ilmuhum irfanuhum kalam da salliman wa hum fi kulli waqtin. Yace fi tarqi wanci zami, yace kowane lokaci wallahi almajiran Shehu Ibrahim a cikin tarqi suke, a tsara al'amarin mutanen shau'i, saboda shi a tsare ki. Kaga alamar sahabban shau kenan. Haka wannan kwaikwayo ne, iktibasi ne da Alqur'ani da Allah ya faɗa Annabi Muhammadu kuma ya faɗi siffofinsa, Muhammadu Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashiddawu alal kufar. Allah ya dinga faɗa siffofin sahabbai. Saboda haka lalle matasa muna da jan hankali, tafiyan nan ba fa gaggawa ce ba, tafiyar ba ta gaggawa ba ce. Lamarin Allah wanzajje ne, lamarin manzan Allah wanzajje ne, lamarin Shehu Tijjani wanzajje ne, lamarin Maulanmu Shehu Ibrahim wanzajje ne. Amma mu nemi mashaya, kowa ya san mashayarsa, kowa ya san masharabinsa, ka san daga yadda kake, ka san yadda kake, kuma ka san yadda kake ari. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شيخ عبد الرزاق.
Allah ya saka da alheri.